Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Wata zuciyar kuma take ce masa ka gwada sa'arka. Maryam ta shiga gida zuciyarta a dame, ta yi wa iyayenta sannu, sannan ta tsuguna ta kwashe kayan da ta siyo daga Kano. Alhaji ya tambayi Maryam daga ina bakon naki yake. Maryam ta haɗe rai tare da faɗin, ni dai ya ce min ko daga kwanar Farakwai yake, ban ma dai ji da kyau sosai ba. Alhaji ya ce mata in dai kun daidaita ai sai a bincika a ji ko daga ina yake ma ai za a iya sani. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ita dai Maryam ta kwashi kayanta ta nufi ɗaki da su, tana zuwa ta zuba kayan nata a kan gado ta hau kan saman gadon ta zauna. Maryam ta ɗauki wayar tata ta duba domin ganin lambarsa. Miss call guda 6 ta gani a jikin wayar tata, guda 5 na labili ɗinta ne, ɗaya kuma baƙuwar lamba. Maryam ta yi sabin ɗin lambar tasa da sunan da ya gaya mata wato Farakwai. Maryam ta shiga ban ɗaki ta yi alwala da nufin ta zo ta yi sallah shafa'i da wutiri. Ta san cewa idan ta kira Mu'azzam firarsu ba mai ƙarewa ba ce, musamman ma yau da ta yi laifi ta hau motar haya. Tana da tabbacin cewa a yau lalle ne sai sun hau sama ita da Mu'azzam. Tana cikin yin sallar ma kiransa biyu, sannan bayan ta idar da sallar, Maryam ta hau saman gado, ta ɗauko wayarta domin ta duba kiran nashi. Bayan ta duba ta ci gaba da kiran lambar Mu'azzam. Cikin wata iriyar murya ta je Mu'azzam ya amsa mata. Gabanta ya muguwar faɗuwa. A zatanta Mu'azzam ya fusata ne da ita. Sai ta ce masa, don Allah Lovely ka yi haƙuri. Na san cewa na yi maka laifuka da dama. Amma ya katse ta da cewa, don Allah Maryam ki gaya min ya zan yi in sami sassauci. Ba zan iya samun natsuwa ba. Take Maryam ta gane ko menene yake faruwa. Maryam ta rikice cikin rawar murya tana faɗin, ya zan yi maka yanzu. Maryam ta yi saurin sakowa daga kan gado. Ta soma kai kawo, ji take yi tamkar ta ganta a gabansa. Ta rintsa ido tare da faɗin cewa Mu'azzam, ina ma in yi tsuntsuwa yanzu in zo Abuja in ganni a gidanka, a ɗakinka, domin na magance maka matsalarka. Numfashinsa yana wani irin kai kawo da ƙarfi ya ce mata, a'a Maryam, ko da yanzu ba dare ba ne, ki sani yanzu ke ba matata ba ce, babu aure a tsakaninmu. Cikin ƙanƙanin lokaci Maryam ta soma shashshekar kuka, ta tambaye shi, yanzu ya za ka yi? Mu'azzam muryarsa can ƙasa-ƙasa ya ce, ni kaina ban san yadda zan yi ba. Muryar Mu'azzam ta ƙara yin ƙasa sosai, ya sake maimaitawa, ban sani ba Maryam. Ki faɗa min yadda zan yi in sami natsuwa ba tare da na saɓi Allah ba. Maryam ta sanya hannuwanta guda biyu ta riƙe kanta alamun tunani. Ta riƙe kanta ne na tsawon wasu 'yan daƙiƙa. Da sauri ta sake ce masa, Mu'azzam shiga ban ɗaki ka watsawa kanka ruwa ka kunna shawa. Idan ka gama ka fito ka yi alwala ka yi sallah raka'a biyu. In ka gama ina jiranka, ka ji Mu'azzam ɗina? Ko kashe wayar Mu'azzam ɗin bai yi ba ya nufi hanyar banɗaki. Maryam ta katse wayarta ta koma kan gado ta zauna ta lamo tare da tunani a cikin zuciyarta. Maryam ta ji zaman bai mata daɗi ba, ta koma kan gadon sosai ta kwanta tare da rungume fulo. Da na sanin rabuwa da mijinta ne tab a cikin zuciyarta. Wasu hawaye masu zafi suka soma zubo wa Maryam daga cikin idanunta. Ita kanta tana da buƙatar mijin nata a kusa da ita a wannan lokaci. Kusan minti 7 ta bashi, duk da ta ƙagu ta ji shi, amma dole ta bashi dama ya yi sallah. Da ƙyar Mu'azzam ya idar da sallar domin tuni zazzaɓi ya rufe shi. Bayan ya idar da sallar ya shiga cikin bargo ya lulluɓe kansa, sannan ya ɗauko wayar ya soma kiran Maryam. Maryam na dawo cikin rawar murya.
Maryam ta ce masa, ya kake ji yanzu? Ya ce mata, sanyi Maryam, ina zaton zazzaɓi ne ya rufe ni. Haƙoransa suka soma haɗuwa, alamun zazzaɓin ya soma nisa. Maryam, don Allah ki yi tunani akan zaman mu ki dawo. Jin yanda yake magana ne ya sanya Maryam ɗin durowa daga kan gado ta kashe wayar. Lokaci guda kuma ta soma neman layin likitansu. Sau biyu wayar tana yankewa, a na uku sai ya ɗaga. Cikin kuka Maryam ta ci gaba da yi masa magana tana faɗin, "Dakto, don Allah mai gidana ne baya jin daɗi. Don Allah ka je ka duba shi dakto, bana gari, don Allah ka yi min agaji mana." Likita ya ce, "Subhanallahi, Hajiya, me ya same shi?" Maryam ta ce masa, matsalar mu dai da ka sani, kuma gashi abin ya zo a rashin sa'a ni bana gari. Likitan ya ce mata, gashi ni ma duk na gaji yau, na yi aiki sosai. Cikin kiɗima Maryam ta ce, likita, kai ne kurum kasan matsalar mu, don Allah ka taimaka. Likitan ya amsa mata, shikenan, zan je yanzu insha Allahu. Bayan ta yanke kiran wayar likitan sai Maryam ta juya ta ci gaba da kiran Mu'azzam. Sai dai abin da ya tashi hankalinta, yanda wayar ta yi ta ringi ba a ɗaga ba. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa al'amarin ya yi nisa sosai. Hankalinta ya kai ƙarshe makura wajen ɗagawa, hankalinta ya tashi sosai. Hakan ne ya jawa Maryam ta safa da Marwa a ɗaki tana kai komo. Minti 5 zuwa 10 ta tsarawa kanta za ta ƙara kiran likitan. Duk lokacin da Maryam ta dubi agogo sai ta ga tamkar a tsaye ke cak. Ta zauna bakin gado ta ɗauki tafikan hannunta ta zabga uban tagumi. Tana ta faman roƙon Allah ya bashi lafiya. Maryam ta sake ɗauko wayarta ta ci gaba da kiran likitan. Minti 5 ɗin ta cika ne. Tare da ɗaga wayar da likitan ya yi ya ce mata, Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, na kusa isa, ina kan hanyar zuwa ne. Ba sai kin yi wahalar kirana ba, ki bari da zarar mun gama zan kira ki. Maryam ta ce masa, to ina jira. Jiran minti 40 ɗin da Maryam ta yi kafin wayarta ta fara ruri ba za ta iya ba da labarin halin da ta shiga ba. Sai dai jikinta yana rawa ta ɗaga wayar tana kuka ta tambaye shi ya jikin nasa. Likitan ya ce mata, karki damu, ya sami bacci sosai. Ashe ke ce kika ce masa ya yi wanka kuma da ruwan sanyi? Maryam ta ce masa, eh, a zatona a tsammani na idan ya yi wankan zai iya samun sauƙin yanayin da yake ciki. Likitan ya ce mata, to kar ki ƙara, kuma duk inda kike ki ƙoƙari ki dawo, domin ba lalle ba ne idan ya tashi abin zai iya sake dawo masa. Kin san buƙata idan ta taso ma mutum sai ya zama tamkar mahaukaci, bare kuma kin san irin na mai gidanki. Gaban Maryam yana faɗuwa ta ce, to likita, na gode. Guru Maryam ta yi cikin matsananciyar nadama, kuka kuwa sai ka ce wadda uwarta ta mutu. Idan Maryam ta yi kamar za ta kira shi sai ta fasa, tana gudun kar ta tashe shi a bacci. Ta rubuta saƙo ta tura masa, idan ka tashi daga bacci ka kira ni. Ina zaune ina zaman jiranka kuma ya nisan dare. Maryam ta aika masa wannan saƙo. Ko minti bai ba da shiga wayarsa sai ga kiran shi. Ta sauri ta ɗaga tana faɗin, Lovely, ka tashi? Ina ta so in kira ka tun ɗazu amma ina zaton ko baka tashi ba saboda bana so in tashe ka a bacci. Ya ce mata, na tashi tun ɗazu, abin da yasa ban kira ki ba ina zaton ko kin yi bacci ne. Ai ka san ko da wasa ba zan iya rantsawa ba. Yaya kake jin jikin naka yanzu? Ya sauke ajiyar zuciya, zazzaɓin da yake jikina dai ya sauka amma har yanzu ina buƙatar ki a kusa da ni. Ta ce masa, Ma'azam, zan fito da sassafe gobe idan Allah ya kai mu, in zo nan kawai don mu kwantar da hankalin juna. Ma'azam ya ce mata, a'a, zina kike so ma'aikata kenan? Maryam ta kawar da zancen da faɗin, ni kaina na yi da na sanin matsa maka da na yi ka sake ni. Ina matuƙar alfahari da kai kuma ina matuƙar kewarka a yanzu. Ma'azam ya ce mata, kawai ki yarda gobe da safe idan Allah ya tashe mu a mai da aurenmu. Maryam ta shiru cikin nazari, Jin bata ce masa komai ba ya ce mata, kawai ki kwanta, sai da safe ni zan tashi na yi sallar nafila. Kuma idan Allah ya yarda ni zan tashi da azumi gobe. Maryam bata ce komai ba har Ma'azam ya kashe wayar. Ma'azam ya jim yana tunanin cewa Maryam ba za ta sake zama matarsa ba kenan.
Asuba tana yi bayan sallah suka fara neman layukan juna, don haka kowannensu sai ringa ganin lamba bizi. Sun yi haka har kusan sau biyu, don haka sai Maryam ta jinkirta har kiransa sai da ya shigo. Maryam ta ɗaga suka gaisa ta tambaye shi, "Labili, yaya jikin naka?" Ya ce mata, "Na samu sauƙi, domin jiya na yi mafarki da ke. Yanzu jina nake yi daidai, babu wani abu da ke damuna." Maryam ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Allah sarki Ma'azam, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi." Ma'azam ya amsa mata da amin. Maryam ta ce masa, "Amma dai yau ba za ka fita aiki ba ko?" Ya ce mata, "To me zan zauna in yi a gidan? Kar ki manta fa Maryam, ni kaɗai ne a gidan. Duk sanda na sami larura, ke ce mai tarairaya ta ki bani kulawa. In na zauna a gida yau wane ne zai mani wannan?" Ya kai ƙarshen maganarsa cikin salon muryar tausayi. Kasa magana Maryam ta yi cikin tsananin tausayin mijin nata. Ma'azam ya sake tausasa murya. "Maryam, ki dawo don Allah. Wallahi duk duniya babu wanda nake so sama da ke. Ki tuna da ɗanmu Khalil. Duk da na san Khalil bai rasa komai ba, amma da kin san irin rarrashi da nake yi masa da rigimar son ganinki. Allah na san da ko dan shi sai kin dawo. Ina tsoron ki je hannun wanda bai san kimar ki ba Maryam. Ni kaɗai na san darajar ki. Ki yi haƙuri in zo an jima a maida aurenmu, mu zo mu ci gaba da rayuwarmu mai daɗi." Maryam ta rintse idanunta da ƙarfi ta soma shekar kuka. Mu'azzam ya soma da cewa, "Ni dai ta gefe na Maryam babu wanda ya san da wannan matsalar, babu ma wanda na soma faɗawa. Domin ni abin kunya ne a gare ni in gaya wa mutane ma cewa na sake ki." Maryam ta koma da baya-baya ta kwanta a rigingine. Zuciyarta ta gama amincewa gidanta ne kawai ya fi dacewa da ita, don haka ta yarda a zuciyarta cewa gidanta kawai za ta koma. Maryam ta yi juyi daidai lokacin da wani sashe na zuciyarta ya katse ta daga amsawar amincewar da za ta yi wa Mu'azzam. Sashen na zuciyarta ya ci gaba da jero mata wasu tambayoyi kamar haka. Shin kina jin za ki iya jurewa abin da kika jure da? Ko kina jin za ki kare kanki daga hallakar da kika so fadawa a baya? Cikin sauri Maryam ta tashi zaune. Daidai lokacin da Mu'azzam ɗin ya ce mata, "Na san kina nazari ne, me kika ce?" Muryar Maryam a dasashe ta soma magana. "Ma'azam, ina jin tsoron fadawa fishin Ubangiji ne, ba za ka tausaya min ba? Na san kai ma ka sani duk duniya babu wanda nake so kamar kai. Dole dole ce ta sa ni rabuwa da kai, kuma na san ka san haka." Su duka suka yi shiru, zuciyoyinsu suna bugawa. Kusan kimanin minti ɗaya suka ɗauka babu wanda ya ce wa kowa komai. Sai zuwa can Mu'azzam ya yi ta maza sannan ya ce mata, "To shi kenan, na rabu da ke, ba zan takura miki ba. Zan ci gaba da kai kukana gurin Ubangiji da ya bani ke, in ci gaba da roƙonsa ya dawo min da ke cikin salama." Maryam ta ce masa, "Idan Allah ya hukunta hakan, zan yi haƙuri kuma zan so." Mu'azzam ya ce mata, "To shikenan, bari in ƙyale ki haka ko mai sona." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Muna yi wa kowa fatan ya sha ruwa lafiya da fatan Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.